Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Alhamdulillah rabbil alamin. Muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya mu har muka ga wannan rana ta 22 ga watan Ramadan, hijira 1443, 23 ga watan 4, 2022. A daidai wannan lokaci, kamar yadda ake gani, mun kawo ziyara wannan masallaci na Alhaji Ahmad Al'arabi, Allah ya ji kansa. Haɗuwata da muka yi da shi ta ƙarshe, ya zo masauki na bayan ya dawo daga asibiti ana masa wankin ƙoda. Na kuma yi masa addu'a da fatan alheri a bisa wannan gagarumin aiki da ya yi da kuma kyakkyawan ƙarshe da Allah ya masa na juya wannan guri daga matattarar kallo zuwa matattarar Alƙur'ani mai girma. Wannan Allah ya duba zuciyarsa ne kuma ya sa da ransa ya yi wannan gagarumin aiki tare da shawarwari da ya samu daga jagororin waɗannan kwamiti namu na da'awa, kuma Allah ya sa abin ya yi tasiri. Muna fata Allah ya sa yana jannatin firdausi, Allah ya yafe makurakuransa, Allah kuma ya karɓi wannan gagarumin aiki. A dama mun yi magana da 'yan kwamiti cewa a daidai ƙarshe mu ware wasu lokuta domin ziyartar wasu gurare da ake gabatar da tafsiri guda biyar ko shida. To shekaran jiya mun je masallacin AA Harun inda Malam Adam mai hula yake gabatar da tafsiri, mun kai ziyara da yamma. Jiya kuma mun je Federal Medical Center inda Malam Adamu Dokoro yake gabatar da tafsiri, shi ma mun kai ziyara ta sada zumunta. To yau kuma a jadawali dama saura gurare uku, akwai university inda Professor Muhammad Tahir yake gabatar da tafsiri, sai kuma nan, sai kuma inda Malam Adam Ardo yake gabatar da tafsiri a can. Me bambancin Kaɗo da Ardo ne? Duk ɗaya ne? Me bambancin? Ardo, Ardo mai kuɗi, Kaɗo fa? Kaɗo wanda baya jin magana, Bahaushe shine kaɗo. Eh? Ok, saboda haka kan mutum ya kuskure zai samu arɗo ya sa masa kaɗo, suna da bambanci ko? To alhamdulillahi, muna fata a wannan ziyara Allah ya sa mata albarka, Allah kuma ya ba mu ikon dacewa da alherin da Allah ya kwarara a cikin waɗannan kwanaki guda 10 na ƙarshen watan Ramadan. An tambayi Shekul Islam Ibn Taimiyya, Allah ya masa rahama, cewa da goman ƙarshe na Ramadana da goman farko na Zulhijja wanne ya fi? Kuma da Aisha da Fatima wace tafi? Na'am? Sai ce to da Aisha da Fatima wace tafi? Ai ku tsaya ku ji amsar da ya ba mana, ba ku ake wa tambayar ba yanzu. Da goman ƙarshe na Ramadan da goman farko na Zulhijja, kowanne falala ta zo a kansa, to wanne ya fi falala? Saboda haka ya ce to abinda Allah ya ƙunsa a cikin goman ƙarshe na Ramadan shine daren Lailatul Qadri, wanda Allah ta'ala ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr Lailatul Qadri khairun min alf shahr.
Khairun min alfi shahar, ba wai daidai da alfi shahar ba, khairun min alfi shahar. Daren Lailatul Qadari ya fi wata 1000. Wata 1000 kusan shekara 83 ne ina jin da wata 6, ko kuma ka ce dare 30,000 shi ke daidai da dare ɗaya na Lailatul Qadari. To wannan yasa ake zage dantse. Nana Aisha ta faɗa abubuwa guda uku da Annabi alaihi salatu wassalam yake a goman ƙarshe. Ta ce iza dakhala al-ashru, iza dakhala al-ashru ayqadha ahlahu wa ahya laylahu wa shadda mi'zarahu. Idan goman ƙarshe ya shigo, Annabi alaihi salatu wassalam ahaya lailahu, duka daren raya su yake yi. Dare goma nan baya bacci. Wa shadda mi'zarahu, yana ɗaure gyautansa da kyau, wato kinaya ta nisantan iyali ma. Wa aiqaza ahlahu, kuma yakan tashi iyalinsa ya ce kuma ku tashi ku nemi kusanci da Allah. Ce to wannan shine sirrin da yasa aka fifita goman ƙarshe na Ramadan. Shi kuma goman farko na Zulhijja akwai ranaku guda biyu a cikinsa, ranar Arfa da ranar Hajjil Akbar. Yadda Allah ta'ala yake yin afuwa ya gafara wa musulmi a daren Lailatul Qadari, haka Allah ta'ala yake yin gafara ya jin kai ga musulmi a ranar Arfa. Hanna na Aisha ta rawaito mana hadisi cewa babu wata rana da Allah yake ‘yanta bayi daga wuta kamar ranar Arfa. Shi yasa wanda suke filin Arfa sun more da wannan falala, wanda kuma bai je Arfa ba shi kuma sai ya more da yin azumin ranar Arfa. In kai azumin ranar Arfa za a kankare maka zunubi na kwana 720. Shi ne shekarar da ta wuce da shekara mai zuwa, 360 sau biyu. Nawa kenan? 720. To za a yafe maka zunubi na kwana 720. Ka ku ai ba ƙaramin falala ba ce, wai dan baka je Arfa ba ne bisa aka baka wannan falalar. Sai ce to ita Arfa da ayyukan da ake aiwatarwa a ranar yawmul hajjil akbar shine na farko ana yin jifa, na biyu ana yin yanka, na uku ana yin aski, na huɗu ana ɗawafi, na biyar ana sa'ayi. Da haka manya-manyan ayyukan hajji suna ƙarewa ne a cikin waɗannan kwanaki, ranar 9 da ranar 10. Sai ce to sirrin da ya sa aka fifita wato waɗannan kwanaki guda goman farko na Zulhijja. Don haka su rana ne, da rana ne darajar da rana take, shi kuma wannan darajar da daddare take. Domin ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri, kaga a cikin dare abin yake. Sannan salamun hiya hatta matsala fajr, ya fara daga lailu ya kare daga dulu'ul fajr. Kenan shi daraja a cikin dare take, shi kuma Arfa darajar a rana take. Sai ce to in an kalli rana to goman ƙarshe farko na Zulhijja sun fi goman ƙarshe na Ramadan. In kuma an kalli dare to dararen goman ƙarshe na ƙarshen Ramadan sun fi dararen goman farko na, ashe ba su ci karo ba ma. Wannan an kalli rana ne, wannan an kalli dare. Ta ɓangaren dare goman ƙarshe sun fi na Ramadan, ta ɓangaren rana kuma, tunda wannan yawmu Arafa aka ce yawmul hajjil aka, wannan kuma lailu, inna anzalna fi lailatin, wannan kuma yawmu Arafa, yawmul hajjil akbar. So da aka daren aka kalla can kuma rana aka kalla, da aka ba cin karo. Daga yawan an tambaye ka da goman farko na Zulhijja da goman ƙarshe na Ramadan wanne yafi, sai ka ce in an kalli daren to goman ƙarshen Ramadan sun fi, in an kuma kalli rana To goman farko na Zulhijja sun fi, kaga ba cin karo. Suka ce gafata malam, tambayar mu ta biyu, da Nana Aisha da Nana Fatima wace ce tafi? Sai ce ko mijinta aka kalla ko babanta? Ko wace an kalli mijinta ne ko an kalli babanta? Idan an kalli baba, to Fatima ta fi. In an kalli miji, to Aisha ta fi. Saboda in Aisha ta tashi ta ce duk duniya ba kamar mijina, akwai mai ja da ita? In Fatima ta tashi ta ce duk duniya ni ko ba kamar babana, akwai mai ja da ita? Sai mu ce to ai ke baban naki shine mijinta. Ke wanda kika yi takama da shi a matsayin babanki shine shi kuma ta yi takama da shi a matsayin mijinta, da aka ba cin karo. Amma da za a dawo uba kuma da miji, na'am, wannan ubanta Abubakar, wannan mijinta Aliyu. Na'am, yawwa. Kaga a wajen miji wannan ya Abubakar ce, wannan kuma a wajen uba wannan ya Abubakar ce, wannan kuma a wajen miji ‘yar mata Aliyu ce. Saboda haka kenan Nana Aisha ta fi kowa sa'ar miji, Nana Fatima ta fi kowa sa'ar mahaifi. To wannan shine ya raba rigimar. Sai aka ce to da ɗulil ƙiyami da kasaratu sujudi wanne ya fi? Na raka'a 2 a awa ɗaya da na raka'a 10 a awa ɗaya, wanne ya fi? Na'am? Tashi kai awa 2, awa ɗaya, amma raka'a biyu kaɗai kai a awa ɗayan nan, a awa ɗayan nan raka'a biyu cal kai. Shi kuma wannan ya tashi ya awa ɗaya ya raka'a 10 a awa ɗaya. In an kalli tsawaitawa, taka tafi tsawo. In an kalli yawa, tasa tafi yawa. Amma duk kun ƙare su a lokaci guda. To da wanda ya yi sallah mai tsawo da wanda ya yi sallah mai yawa, can an samu ɗulil ƙiyami, can an samu kasaratu sujudi. To da ɗulil ƙiyami da kasaratu sujudi wanne ya fi? Kun yi gaggawa bayan Allah. Sai ya ce idan mun kalli mai raka'a 10 a awa ɗaya, sujjadarsa ta fi yawa, don ya yi sujjada 20. Shi ko wannan sujjada nawa yayi? 4. In an dubi yawan sujjadu, wa ya fi? Mai raka'a 10 ya fi. In za a dubi yawan sujjada, kasaratu sujud ya fi. Amma an dubi kuma tsayuwa, yawan karatun Ƙur'ani, mai raka'a 2 ya fi daɗewa a tsaye. To sai ya ce to da tsayuwa da sujjada wacce tafi? Ku gaggawa. Sujjada in an kalli abin da ake karantawa a tsaye ya fi abin da ake karantawa a sujjada. Domin a tsaye me ake karantawa? A sujjada me ake yi? To da karatun Ƙur'ani tasbihi wanne fi? Karatun Ƙur'ani. In kuma aka kalli tsaba tsayuwar ita kanta da sujjadar, wanne fi? Sujjada ta fi tsayuwa. Amma abin da ake karantawa a tsayuwa kuma ya fi abin da ake karantawa a sujjada, kuma sujjadar ta fi tsayuwa. Shi yasa ba a karanta Ƙur'ani ma a sujjada. To da haka za a iya ware matsalar ne a ce in ka daɗe kana karatun Ƙur'ani, to karatun Ƙur'anin da kake a tsaye ya fi abin da shi yake karanta a cikin sujjada. Shi kuma sujjadar da ya ta fi tsayuwar da kai. Kenan in mutum ya zo zai sallah sai ka ce masa ɗulil ƙiyamu kake son yi ko kasaratu sujudi? Kowanne akwai nassi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ɗulil ƙiyami, Sannan ya umarci wani sahabi da kasarci sujudi. So kowanne kai a ciki babu matsala. Kun ga an ware matsala cikin sauƙi. To shi yasa a wannan lokaci muka ga bari mu yi amfani da wannan kwanaki guda 10 masu daraja, mu ziyarci waɗannan majalisosi domin ƙara ƙarfafa danƙon zumunta da kuma danƙo na musulunci da kuma yi wa juna addu'a tunda mun shigo goman ƙarshe. Kuma addu'o'i suna da tasiri a wannan lokacin. Shi yasa Nana Aisha ta ce, ya Rasulallah, idan na dace da daren Lailatul Qadari, me kake ga ya kamata in roƙi Allah? Sai ce ki ce, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wato ba wata addu'a a duniya da ta kai wannan. Idan ka ce ma Allah, Allahumma innaka afuwun, to kayi tawassali da sunan al'afu. Al'afu ismu min asma'illahi ta'ala, wal afu sifa min sifatillahi ta'ala, ya'fu wa yaghfiru wa yarhamu. Wannan kuma asar ne na sunan Allah ta'ala. Da haka wannan sunan yana cikin suna muta'addi ba lazim ba, don haka yana ɗaukan ma'anoni guda uku. Ma'ana farko shine tabbatar da sunan Allah al'afu, sannan tabbatar da sifar Allah al'afu, sannan tabbatar da wato tasirin wannan suna shine Allah yana wa mutane afuwa. Ka sa abin da ake kira afuwa? Idan Allah ya maka afuwa, to ba za a ɗora sikelin ka ba ranar alkiyama, ba za a auna a ga laifin da kai ba, kawai an yafe. In kwamiti ya shiga ya zama an yafe lahira, to zai tashi ne fa kawai a ce ya wuce aljanna bila hisabin wala iqabin. Abin da ake kiran an maka afuwa shine an tashi ba Annabi sallallahu alaihi wasallama list din wanda za su shiga aljanna da sunanka a ciki. Kana filin alkiyama za a ce wane dan Gombe, a ce gani nan, a ce tashi ka shiga aljanna bi rahmatillah. Shine ma'ana an maka afuwa. Abin da ake kira in an maka afuwa, abin da ake nufi duk kurakuran da kake a duniyan nan gabaki ɗaya an yafe su. Shine ma'anan afuwa. Abin da ake kira afuwa, in wani ya zo lahira gaban Allah ya tsaya ya ce na binka bashi, sai Allah ya ɗauka a cikin falalarsa sai ya biya shi bashin. To da aka ba abin da ya fi a duniya irin a ce an maka afuwa. To sai kai wa Allah tawassali, ka ce Allahumma, ka kai tawassali da suna biyu. Allahu shine ma'anan Allahumma, ai ya Allahu ne. In ka ce Allahumma kamar daidai ke ka ce da ya Allahu, saboda ma ɗin nan da aka sa in ka ɗora hannu a kanta za ka ga ya koma Allahu. Ma ɗin nan kuma ya ce ta nida aka sa ta a gaba, sai aka dunkule ta aka yi mata shadda. So da akan ka ce Allahumma, ka ce ya Allahu, ka kai tawassali da sunan ya Allahu. Sannan ka ce innaka afuwun, kamar kuna magana ne kai da shi. Sai ka ce innaka, innaka, baka ce innahu ba, sai ka ce innaka, kamar kuna magana ne direct kai da Allah. Innaka afuwun, kai mai yafiya ne, haka kake dama, sunanka ne, sifarka ce, kuma aikinka ne, kai afwa. Innaka tuhibbul afwa, kai ma kana son mutane su dinga yafe wa juna. To fa'afu anni, na zo da kurakurai, ina son kai mun afwa. Malam, kai ta addu'an nan tun safe har dare, kakka yanke ta in ba karatun Qur'ani kake ba. A kwana 10 nan kai ta yinta da safe, kai ta yinta da daddare, saboda in ka tura ta da yawa ka samu ɗaya ta shiga, Allah ya ce to na ji dai wannan. So da shi Allah so yake a dame shi. Dan adam ne baya son damuwa, amma shi Allah ya fi son mulhin, masu naci, ka nace, kai ta gaya wa Allah, kai ta gaya wa Allah har ya baka. Dan adam ne in ka dame sai ce kai ka fiye naci. La tas'alanna bunayya adam hajatan wa salil ladzi abwabuhu la tuhjabu. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu. Yace kakka damu dan adam da tambaya sai ka kure shi, amma damu Allah da tambaya, yi ta masa tambaya, nace. In ka nace kana ta faɗa masa abu, kana son kaza, kana son kaza, to Allah sai a shirye yake baka abin da kake so. Saboda haka mu roƙi Allah wannan addu'a, mu dage a cikin waɗannan kwanaki guda 10 domin neman afuwar Allah da rahaman Allah da jin ƙan Allah gare mu da iyayenmu. Kuma ƙasarmu tana buƙatar addu'o'inmu a wannan lokaci. Kun dai ga ɓangarorin Najeriya za ka iya kasa su kashi uku. Akwai ɓangaren da sun zama Tashin hankali ya yawa, har kowa ma a tsorace yake. Kana gida a tsorace kake, kana kwance a tsorace, kana hanya a tsorace kake. Akwai kuma yankin da ɗan dama dama, ɗan samu fitina, a ɗan samu kuma sauƙi. Akwai kuma yankin da Allah ya tsare su, kamar Kano da Bauchi da Gombe. Waɗannan fitintunin baka jin su. To mu yi addu'a uku, mu gaya wa Allah cewa inda fitinar ta yi ƙamari, Allah ya lafar da ita, ya kwantar da ita, ya yayyafa mata ruwa. Inda take tasowa ta mutu, Allah ya dakatar da ita. Inda kuma bata zo ba, to mu ta roƙon Allah kada ya kawo ta. Zaman lafiyan da ake ciki, Allah ya tabbatar da shi. Jama'a, zaman lafiya duk shi ya jawo wannan, har karatun da muke zaman lafiya ne. Idan ba zaman lafiya, ana nufin ba jami'o'i, ba masallatai, ba kun dai ga corona lokacin da aka yi kururuwarta, aka rufe ko ina. To tashin hankali ba shi da daɗi. In baka san tashin hankali ba, ka tambayi abin da ke faruwa a Libya, ƙasar da saboda tsaba zaman lafiya da ci gaba da alheri ko kulle gida ba a yi. Amma yanzu ta kai saboda musifa da bala'in da aka shiga, har siyar da mutum ake yi a Libya. Kasa mutum ake, ana nawa wannan, nawa wannan, irin abin da aka yi a zamanin jahiliya saboda tashin hankali. Ka duba Siriya, fadar ilimi, fadar karatu, fadar sahabbai. Amma ku duba yadda Siriya ta koma yanzu, duk wani gini an rushe shi, an watsa mutane. Wani ya rabu da matarsa har abada, wani mace ta rabu da mijinta har abada, wani ya rabu da babansa har abada, wani ya rabu da ɗansa har abada. Shi yasa tashin hankali, in ka ga mutum yana neman sa, bai san shi ba ne. To kan mu kuskura ko da wasa cikin aikinmu ko maganganunmu mu kawo abin da zai kawo tashin hankali, ko da sunan siyasa, ko da sunan addini, ko da sunan ƙabilanci. Mu ta addu'a, kuma zaɓe ya kusa. Allah ya zaɓa mana nagari. Ka bawa Allah ya mana zaɓe. Mu gaya wa Allah, Allah, mun yi zaɓen, mun yi zaɓen, mun yi zaɓen, mun yi zaɓen, to yanzu dai mun bar maka ka zaɓa mana. Ko mu ta istikhara, Allah duk wanda ya fi alheri, Allah duk wanda ya zama alheri, ko da ba shi muke so ba, Allah ka sa mu so shi ko mu zaɓe shi. Allah duk wanda zai zama mana sharri, ko da shi muke so, Allah ka sa ka cire mana son sa, ka sa mana son wanda zai zama alheri. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Shek Doktor, Allah ya saka ma da alheri, ya maka albarka. Kana ta fito da fa'idodi masu amfani, ana ilmantar da mutane. Allah ya maka albarka, ya ƙara iliminka albarka, ya tabbatar da mu akan sunna. Allah da yake ja maka baki, Allah ya saka masa da alheri. In mace ɗaya ce, Allah sa a yi biyu. Off camera ko? In biyu ne, Allah ya sa a yi uku. Ai ba laifinka ba ne, ai baka ce amin ba. Uku ce, Allah ya sa a yi huɗu. Ni za a gani da laifi. Ni kuma zan ce eh? Masu ɗaiɗai su ƙara su ma. Saboda in ana aure, lafiya ce take ƙaruwa cikin al'umma. Idan ba a aure, to fitina tana nan a ƙasa a kwance. Saboda Allah ya sa mutum zai ji yunwa ya ci abinci, zai ji ƙishirwa ya sha ruwa, kuma zai buƙaci aure, zai buƙaci bacci, zai buƙaci kwanciya. To duk waɗannan abubuwan idan babu su, arziki kuma in ya ƙaru, kiwo ya ƙaru, noma ya ƙaru, zaman lafiya ya ƙaru, malam, kullum sai an gayyace ka ɗaurin aure. Wani ma ba za a gaya ma ba, kawai sai dai ka ji an yi, kawai ka ga mutum da alama angwanci, tambaya me ya faru, ya ce ai jiya na amarce malam. To Allah ya ƙara lafiya. Matasa suke noma da masu kiwo da masu sana'a da masu aiki da masu neman aikin, kowa Allah ya bashi nasara a cikin ɓangarorinsa. ASUU da suke yajin aiki, Allah ya sa su daidaita da gwamnati, yaranmu su dawo. Don aka daɗe ba a dawo ɗin nan ba, wani ya riga ya shiga lalata har ya ji daɗin lalatar, kaga ba zai dawo ban an dawo. Wani kuma ya kama wani abu, ya fara jin daɗin wancan abun, to ko an dawo shi ba zai dawo ba. To wannan ɓarin makauniyar, Allah ya sa da gwamnati da ASUU a samu wata matsaya a tsaya, 'ya'yanmu su koma su ci gaba da karatu. Allah ya tabbata mana da alheri. Allah ya mana muwafaka da daren Lailatul Qadari. Allah ya mana albarka baki ɗaya. Allah ya sauka mana da albarka baki ɗaya. Allah ya wa ƙasar mu albarka, ya wa noman mu kiwo albarka, ya wa kiwon mu albarka, ya wa rayuwar mu albarka, ya mana albarka, ya wa matan mu albarka. Allah kai mana arziki duniya da lahira. Allah ka raba mu da asarar duniya da lahira. Allah, waɗanda suka rasu a cikin mu, Allah ka sa suna jannatul firdaus. Masu laifi, Allah ka yafe musu. Allah, mu da muke rayuwa, Allah ka ba mu kyakkyawar rayuwa, Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.